Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi ta Allah ina roƙonka, inda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. To wannan shi ne abin da ya sa ka ganta a cikin halin da take ciki yanzu, wanda kuma tana buƙatar addu'a. Domin kuwa idan ba ta farfaɗo nan da awa 3:30 ba, to tana iya rasa rayuwarta. Domin a zaman da ake yanzu zuciyarta ba ta aiki a matakin rayuwa, sai dai zuciyarta tana aiki ne a tsakanin rayuwa da mutuwa. Domin haka idan Allah ya sa ta farfaɗo, idan an yi nasarar haka, to tana iya samun ciwon shanyewar ɓarin jiki ko kuma ta ci gaba da rayuwarta kamar kowa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Ki haƙuri ki bayyana kanki, Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba. Ciwo na so ya sa ni larura duk duniyar
Dukansu hankalinsu ya matuƙar tashi da jin wannan bayani da likitan ya yi musu. Shi kanshi Salim abin ya tsorata shi. Dukansu suka yi tsuru-tsuru a daidai wannan lokaci, babu mai iya yin magana a tsakaninsu. Daga wannan lokaci sai suka samu guri suka zauna, kowa ya shiru, suka yi takumi, suka zura wa sarautar Allah ido. Shi kuwa Salim fita ya yi daga cikinsu, inda ya koma cikin mota ya zauna, yana ta nazarin abin da ya samu Najawa. Bayan wani ɗan lokaci Salim ya ɗauko wayarsa inda ya kira Mustapha ya gaya masa halin da ake ciki. Bayan sun kammala waya da Mustapha ne, Salim ya sake yanke shawarar kirar Hajiya Ƙarama, wato mahaifiyar Najawa, domin ya gaya mata halin da ‘'yar tata take ciki. Haka kuwa Salim ya sanar da mahaifiyar tata. Cikin ƙanƙanin lokaci magana ta karaɗe dangi, Najawa ba ta da lafiya. Sauran mutane da suke zaune a cikin asibiti waɗanda suke gaban Najawa, hankalinsu ya karkata ne wajen duban agogo, kowa ya mai da hankalinsa wajen duba lokaci. Hakan ya faru ne sakamakon adadin lokacin da aka ɗauka ya gabato, don haka hankalin kowa ya tashi akan wannan al'amari. Kawo yanzu dai mintuna 10 kaɗai suka rage a cikin adadin lokacin da aka ɗauka, don haka hankalin kowa ya tashi sosai matuƙa a cikin asibitin. Hatta su kansu likitocin sun razana matuƙa akan al'amarin. Mutane uku ne a tsaye akan Najawa suke ba ta taimakon gaggawa. Salim ne yana daga waje ya hango scale ɗin oxygen ɗin ta yana yin ƙasa, numfashinta yana raguwa. Cikin gaggawa Salim ya turo ƙofa inda ya shigo ya ce musu su ɗan bashi lokaci ya ga ko zai iya ba ta taimakon gaggawa. Haka kuwa likitocin suka ba wa Salim dama inda ya ci gaba da duba Najawa. Cikin gaggawa Salim ya hura mata iska. Ya sa hannu ya danna mata ƙirjinta da ƙarfi. Daga baya sai Salim ya ɗauko wani abu mai kama da shokin inda ya ɗoɗana mata. Bayan Salim ya yi mata haka, ya kalli oxygen ɗin ya ga bai wuce saura tsinke 10 ba ya zo kan ja, ma'ana mutuwa.
Ki haƙuri ki bayyana kanki, Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba. Ciwo na so ya sa ni larura duk duniyar ga ta yi mana zafi. Daure ki bayyana kanki, kar da ki sani cikin wani hali. Nana Khadija.
Daga nan ne sai Salim ya sake ɗauko wannan shokin ya ƙara ɗoɗana mata. Cikin ƙanƙanin lokaci sai suka ga Najawa ta yi motsi tare da numfashi, haɗi da ajiyar zuciya mai ƙarfi. Abin ya yi matuƙar ba su mamaki, hatta su kansu likitocin sun yi mamakin ƙwarewa irin ta Salim. Daga nan ne sai zuciyar Najawa ta ci gaba da harbawa a matakin farko. Dukkaninsu sun yi matuƙar murna da ganin Najawa ta farfaɗo. Salim ya sa hannu ya share gumin da ya keto masa a fuskarsa. Kallon likitocin Salim ya yi ya ce musu ta samu bacci, sannan ya gaya musu irin alluran da za su yi mata. Juyawa Salim ya yi ya fita daga cikin asibitin. Ko da ya fita sai karo da su Hajiya Ƙarama har da su Salimar, wanda suka ɗunguma suka taho duba Najawa. Dama dai Salimar tuntuni ta fita unguwa tun a lokacin da ta riga ta bar Najawa a ɗaki tana kuka. Salimar bata san me ya faru ba, sai Suhaila ce ta kira ta a waya take gaya mata. Cikin ƙanƙanin lokaci magana ta karaɗe dangi, Najawa ba ta da lafiya. Sauran mutane da suke zaune a cikin asibiti waɗanda suke gaban Najawa, hankalinsu ya karkata ne wajen duban agogo, kowa ya mai da hankalinsa wajen duba lokaci. Hakan ya faru ne sakamakon adadin lokacin da aka ɗauka ya gabato, don haka hankalin kowa ya tashi akan wannan al'amari. Kawo yanzu dai mintuna 10 kaɗai suka rage a cikin adadin lokacin da aka ɗauka, da haka hankalin kowa ya tashi sosai matuƙa a cikin asibitin. Hatta su kansu likitocin sun razana matuƙa a kan al'amarin.
Na so ya sani larura, duk duniyar ga ta yi mana zafi. Daure ki bayyana kanki, kar da ki sani cikin wani hali. Nana Khadija baiwar Allah.
Mutane uku ne a tsaye a kan Najawa suke ba ta taimakon gaggawa. Salim ne yana daga waje ya hango scale ɗin oxygen ɗin ta yana yin ƙasa, numfashin ta yana raguwa. Cikin gaggawa Salim ya turo ƙofa inda ya shigo ya ce musu su ɗan bashi lokaci ya ga ko zai iya ba ta taimakon gaggawa. Haka kuwa likitocin suka ba wa Salim dama, inda ya ci gaba da duba Najawa. Cikin gaggawa Salim ya hura mata iska, ya sa hannu ya danna mata ƙirjinta da ƙarfi. Daga baya sai Salim ya ɗauko wani abu mai kama da shokin inda ya ɗoɗana mata. Bayan Salim ya yi mata haka, ya kalli oxygen ɗin ya ga bai wuce saura tsinke 10 ba ya zo kan ja, ma'ana mutuwa. Daga nan ne sai Salim ya sake ɗauko wannan shokin ya ƙara ɗoɗana mata. Cikin ƙanƙanin lokaci sai suka ga Najawa ta yi motsi tare da numfashi, haɗi da ajiyar zuciya mai ƙarfi. Abin ya yi matuƙar ba su mamaki, hatta su kansu likitocin sun yi mamakin ƙwarewa irin ta Salim. Daga nan ne sai zuciyar Najawa ta ci gaba da harbawa a matakin farko. Dukkaninsu sun yi matuƙar murna da ganin Najawa ta farfaɗo. Salim ya sa hannu ya share gumin da ya keto masa a fuskarsa. Kallon likitocin Salim ya yi ya ce musu ta samu bacci, sannan ya gaya musu irin alluran da za su yi mata. Juyawa Salim ya yi ya fita daga cikin asibitin. Ko da ya fita sai karo da su Hajiya Ƙarama har da su Salimar, wanda suka ɗunguma suka taho duba Najawa. Fitowar Salim ke da wuya ya dube su, ko kafin ya ce musu komai suka yi kansa suna jefa masa tambayoyi. Ya jikin Najawa? Inda Salim ya dube su ya ce musu mun yi nasara, jikinta da sauƙi, ta samu farfadowa. Haɗa baki suka yi dukansu suka yi hamdala. Daga bisani Hajiya Ƙarama ta tambaye shi ko ana iya shiga a ganta. Girgiza musu kai Salim ya yi, sannan ya amsa musu ya ce musu a'a, ba a shiga, ana buƙatar a bar ta ta huta sosai. Daga nan Salim ya wuce ya nufi inda ya fakin ɗin motarsa. Buɗewa Salim ya yi ya shiga motarsa, inda ya zauna ya buɗe sabon babin tunani. Ci gaba da tambayar kansa, shin me ya jefa Najawa a cikin wannan damuwa? Wani irin tunani Najawa take yi wanda har ya jefa ta a cikin wannan matsanancin hali? Menene ya jefa Najawa a cikin damuwa haka? Al'amarin yana matuƙar bani mamaki. Tambayoyin da Salim ya ringa jero wa kansa kenan a cikin mota, kuma shi shi kaɗai. Babu wani mahaluki da zai iya amsa masa tambayar in ba shi da kansa ba. Shi da kansa Salim ba shi da amsar wannan tambayoyi. Yana cikin yana haka ne sai ya ji wayarsa ta yi ƙara, alamun ana kiransa. Ko da Salim ya duba wayar tasa sai ga sunan mahaifinsa ne ya fito. Salim ya ɗaga wayar yana mai yi masa sallama. Tambayar su mahaifin nasa ya yi kice. Bayan sun gama gaisawa, mahaifin nasa ya tambaye shi.
Ya jikin Najawa?
Inda ya amsa masa cewa jikinta da sauƙi Daddy, ta samu farfadowa, yanzu haka ma bacci take yi. Daga nan sai mahaifin nasa ya ce masa.
To shi kenan. Abin da za a yi, ka baro su a nan ka taho.
Tunda ka san cewa jirgin ƙarfe 4 za ka bi ko? Gwara ka fito ka taho saboda kar ka sha'afa.
Salim ya amsa masa da cewa, "To Daddy, shikenan, gani nan zan taho yanzu insha Allahu." Daga nan ne sai Salim ya kashe wayar ya fito daga cikin mota, inda ya nufi gurin da su Hajiya Ƙarama suke, ya gaya musu cewa, "To ni zan tafi domin yanzu mun yi waya da Daddy ya ce min in je. Zan je in fara shiryawa ne domin ya ce min jirgin ƙarfe 4 zan fi, da haka ina buƙatar in je in shirya in tafi yanzu." Daga nan ne sai Momi ta ce masa, "To shikenan."
Bayyana kanki na Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba. Ciwo na so ya sa ni larura, duk duniyar ga ta yi mana zafi. Daure ki bayyana kanki, kar da ki sani cikin wani hali.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na mai zuwa, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan labari.